Siyasa da ma sarakuna, ku zo domin tallata manufofinku da ma yayata irin ci gaban da kuka samar wa al'ummarku. Ina manya-manyan 'yan kasuwa, ina ƙananan 'yan kasuwa masu son su haɓaka kasuwancinsu? Shin ko kun san cewa branding da packaging ba shi kaɗai ne kasuwanci ba? Talla ma tana taimakawa, domin kuwa mai talla shi yake da riba. Shin ko kun san cewa za mu iya tallata muku hajojinku a gane su a ƙasashe daban-daban na duniya a Alu TV? Ku samu masu saye, ga riba har da ribibi. Ku zo mazauninmu da ke Zulen a nan cikin ƙwaryar birnin Sokoto a farashi mai sauƙi da rahusa. Ku kasance tare da mu a YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News ko kuma sauke manhajar Alu TV a Play Store. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad.
On the news tonight, Sokoto State House of Assembly adopts a motion calling for the urgent rehabilitation of the Gwadabawa Urban Water Supply Scheme in Gwadabawa. Efforts to tackle youth unemployment and boost skills acquisition in Sokoto State receives a major boost as the Technical and Vocational Education and Training, TVET, program prepares to commence Batch B while Cohort 2 neared completion. Hello and welcome to Nightly News. It is Wednesday, the 6th of May 2026, which is equivalent to 18th of Zulqa'dah 1447, after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. My name is Rahma Haruna Birniwa. The National Working Committee, NWC, of the All Progressives Congress, APC, has officially waived the screening requirements for President Bola Ahmed Tinubu. The decision clears President Tinubu to participate in the party's upcoming presidential primary elections without appearing before a screening committee. At its 188th meeting held on Wednesday, the NWC resolved to deem President Tinubu as duly screened in line with the APC constitution. The decision was taken under the powers vested in the committee by Article 13.4, Chapter 13 and Chapter 14, which allow it to organize primaries and grant waivers in special circumstances when it serves the best interests of the party. In a statement signed by the APC National Publicity Secretary, Felix Morka, after the meeting, the WC highlighted the overwhelming endorsement and votes of confidence President Tinubu has received from major stakeholders, including the Progressive Governors Forum, PGF, the leadership and members of the National Assembly and other organs of the party at the APC National Summit of May 22nd, 2025, and subsequent statutory event. The party noted that as the incumbent president and leader of the APC, who was already screened and cleared ahead of the 2022 presidential primaries, requiring his physical appearance before another screening committee at this time will be redundant and unnecessary. Now, the Sokoto State House of Assembly has adopted a motion calling for the urgent rehabilitation of Gwadabawa Urban Water Supply Scheme in Gwadabawa Local Government Area. The motion was sponsored by the member representing Gwadabawa South constituency, Farouk Sidi, who seconded by the majority leader, Bello Idris, who represents Gwadabawa North constituency. Our legislative correspondent, Jamilu Musa Maishanu, reports that the resolution is expected to improve access To clean water and contribute to the overall development of Gwadabawa and surrounding communities. Let's see that.
Presenting the motion on the floor of the House, Honorable Faruku Sidi expressed concern over the prolonged non-functionality of the water facility, noting that the situation has negatively affected the socio-economic well-being of the residents in the area. He explained that Gwadabawa Urban Water Supply Scheme was originally established in 1973 of the former Sokoto State during the Northwest region of the former Sokoto State, but has deteriorated and become completely non-operational. According to him, rehabilitating the scheme will significantly reduce the challenge faced by residents in accessing safe and potable water for domestic use, agriculture and livestock consumption. Several lawmakers contributed to the debate, including Bashar Isa, Abubakar Shehu, Kabiru Dauda, Mustapha Abdullahi and Deputy Speaker Kabiru Ibrahim Kwari. The lawmakers unanimously supported the motion, emphasizing the urgent need to restore the facility in order to improve living standards and boost economic activities in the area. Following the deliberations, the Speaker of the House, Tukur Bala Bodinga, announced the resolution of the Assembly and urged the Sokoto State government to take immediate steps toward the rehabilitation of the Gwadabawa Urban Water Supply Scheme. Jamilu Musa Maishanu from Sokoto State House of Assembly, Alu TV News.
Thank you. Meanwhile, women leaders, women across Nigeria have been urged to remain united and committed to promoting inclusion, empowerment, and national development. The call was made during the National Women Mega Empowerment and Rally 2026 held at the Moshood Abiola National Stadium in Abuja. The event, themed "The Power of 10 Million, One Voice, One Movement, One Choice," brought together women from different parts of the country, including a strong delegation from Sokoto State. The rally, attended by the First Lady of Nigeria, Oluremi Tinubu, alongside other prominent women leaders, focused on the importance of unity, women empowerment, and collective participation in nation building. Speaking at the event, participants described the gathering as a platform that demonstrated the strength and influence of women when united around a common purpose. The program also highlighted the role of women in promoting peace, economic growth, and sustainable national development across the country. The organizers commended women from various states, including Sokoto, for their active participation and support towards the success of the initiative. Participants further applauded the commitment of the First Lady toward advancing the welfare and empowerment of women nationwide. The Honorable Minister of Women Affairs and Social Development, Iman Suleiman Ibrahim, was also appreciated for her leadership and efforts in organizing the program. The event featured solidarity messages, cultural displays, and renewed calls for stronger collaboration among women towards achieving national progress. And in case you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. Now back to the news. Northwest University Sokoto says it has recorded a major academic achievements following the release of the October-November 2025 accreditation results by the National Universities Commission. Speaking at a press conference, the Vice Chancellor of the university, Prof. Mukhtar Umar Bunza, announced that the institution secured full accreditation for most of its academic programs, describing the outcome as a reflection of the university's sustained commitment to quality education.
Our correspondent Amin Al-Hussein Amanawa reports that the Vice Chancellor reaffirmed the university's commitment to continued investment in academic development, research and infrastructure aimed at maintaining high standards and producing graduates equipped for leadership and innovation. Let's see the report.
During the press briefing, the Vice Chancellor, Professor Mukhtar Umar Bunza, explained that the NUC conducted the accreditation exercise in the last quarter of 2025 to assess compliance with minimum academic standards. According to him, the outcome further confirms the university's growing academic strength and institutional stability.
I'm delighted to announce that our university has recorded a commendable outcome across the programs assessed.
The Vice Chancellor noted that programs under the Faculty of Social and Management Sciences recorded impressive results, with Accounting and Public Administration securing full accreditation, while Business Administration received interim accreditation.
In the Faculty of Computing and Science, all the programs presented, BSc in Computer Science, BSc Cyber Security, BSc Information Technology, and the BSc Software Engineering, all received full accreditation.
He added that the core social science programs, including economics, psychology, and sociology, also earned full accreditation status. Professor Bunza explained that full accreditation, which lasts for 5 years, signifies that the university has met the required national benchmarks in teaching quality, staffing, learning facilities, and infrastructure.
For the Northwest University, this result is a reflection of our steady progress as an institution and our resolve to provide quality education that meets national standards.
The Vice Chancellor attributed the achievement to the collective effort of the staff, students and stakeholders, as well as the support of the Governing Council led by the founder and Pro-Chancellor Aliyu Magatakarda Wamakko. He assured the public that the institution remains committed to excellence and continuous improvement as it continues to build a strong academic foundation for future. Aminu Al-Hussein Amanawa, Alu TV News.
Thank you so much, Aminu. And now moving to TVET training. Efforts to tackle youth unemployment and boost skills acquisition in Sokoto State have received a major push as the Technical and Vocational Education and Training TVET program prepares to commence Batch B, which cohort 2 nears completion. The initiative, designed to reduce poverty and equip young people with practical skills, aims to make them productive members of society. Our correspondent, Amina Hassan Gumi, reports.
The program, initiated by the Federal Ministry of Education under the administration of President Bola Ahmed Tinubu, focuses on equipping participants with hands-on skills across various trades and industries rather than relying solely on theoretical learning. A visit to one of the accredited training centers in Sokoto State, G-Mank Automobile Enterprises, revealed that the facility specializes in carpentry, electrical and mechanical works. The managing director of the enterprises and center manager of the TVET program, Zahraddeen Shehu Kangiwa, disclosed that over 200 youth, both male and female, are expected to benefit from the initiative.
Painting business, everybody has his own role to play in every car. You understand? So when we come to the practical aspect, there is a role that we can give women to do.
He explained that the program is aimed at building capacity, promoting self-reliance, and enhancing economic productivity among participants. Kangiwa added that beneficiaries are actively engaged in various practical activities, enabling them to acquire valuable skills in their chosen fields. He also encouraged youth who were unable to secure a place in the current cohort to to remain hopeful and persistent, assuring them that more opportunities will be available in the subsequent batches. The center is set to commence training soon as all necessary facilities, including classrooms and workshops for practical sessions, have been put in place. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
Well, thank you, Amina. And that is all we can take for today. But before we go, let's take a quick look at tonight's top stories again. Topping our recap, the Sokoto State House of Assembly has adopted a motion calling for the urgent rehabilitation of the Gwadabawa Urban Water Supply Scheme in Gwadabawa. Also tonight, efforts to tackle youth unemployment and boost skills acquisition in Sokoto State received a major boost as the Technical and Vocational Education and Training TVET program prepares to commence Batch B, while Cohort 2 neared completion. Well, from Newsroom, that is your update. I am Rahma Haruna Birniwa with a team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ya shigar da ƙudurin kiran gaggawa na gyaran tashar samar da ruwan sha da ke ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa. An bayyana cewa an samu gagarumar nasara wajen yunƙurin magance rashin aikin yi ga matasa kuma da bunƙasa ilimin sana'o'i a jihar Sokoto, yayin da shirin nan na bayar da ilimin fasaha da sana'o'i ke shirin fara zango na biyu, inda rukuni na biyu ke dab da kammalawa. To jama'a, assalamu alaikum, barka da kasance tare da labaran Alu TV da ke jihar Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Yau dai muna Laraba 6 ga watan Mayun shekaru 2026, wanda ya tamka da kwanaki 18 ga watan Zulƙida, hijira ta yin halitta daga birnin Makka zuwa Madina 1447. Sunana Abubakar Tauba, ɗauke da fassarar labaran.
Kwamitin uwar jam'iyyar APC a hukumance ya bayyana rashin buƙatar tantance shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gabanin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a shekarar 2027. Wannan matakin dai ya share wa shugaba Tinubu fagen samun dama don shiga zaɓen fitar da gwani na shugaban ƙasa na jam'iyyar mai zuwa ba tare da ya tsaya a gaban kwamitin tantancewa ba. A yayin zaman kwamitin, wato a yayin zaman dai na kwamitin zama na 188 wanda ya gudana a ranar Laraba, kwamitin ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya riga ya cika duk matakan tantancewa, musamman ma a tsarin dokokin jam'iyyar ta APC. Ɗaukar wannan matakin dai na ƙarƙashin 'yancin da doka ta baiwa kwamitin na shirya zaɓen fidda gwani ko kuma ayyana ɗan takara a matsayin wanda ba za a tantance ba, musamman ma idan ya cika sharuɗan da jam'iyya ke buƙata. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin jam'iyyar na ƙasa Felix Morka, an bayyana cewa kwamitin na ƙasa jaddada matuƙar goyon baya da kuma amincewa da shugabannin jam'iyyar masu ƙarfi suka nuna wa shugaba Tinubu, waɗanda suka haɗa da ƙungiyar gwamnonin APC, shugabanni da mambobin majalisar dokoki ta ƙasa da sauran ɓangarorin jam'iyyar a yayin taron koli na APC na ƙasa da ƙasa wanda gudana a ranar 22 ga watan Mayun shekarar 2025 da kuma sauran taruka na doka da suka biyo baya. Jam'iyyar ta bayyana cewa kasancewar shugaban ƙasa Bola Tinubu jagoran jam'iyyar APC, wanda tuni aka tantance shi tun kafin zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a shekarar 2025, wato a shekarar 2022, a halin yanzu ba buƙatar ya sake bayyana a gaban wani kwamitin tantancewa, domin zai kasance kamar aiki ne na ɓata lokaci ko kuma wanda bai kamata ba. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta shigar da wani ƙudurin kiran gaggawa na gyaran tashar samar da ruwan sha da ke ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa a jihar Sokoto. Ƙudurin dai ya fito ne daga Faruku Sidi, ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar yankin Gwadabawa ta Kudu, inda ƙudurin ya samu mara baya daga shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Sokoto, wato Bello Idris, wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Gwadabawa ta Arewa. Wakilinmu da ke zauren majalisar dokokin jihar Sokoto, Jamilu Musa Mai Shanu, ya bayyana mana cewa idan aka yi hakan zai taimaka ainihin ga al'ummar su samu ruwan sha masu tsafta da kuma ci gaban al'umma da ke yankunan baki ɗaya. Ga rahoton da muna akan wannan batun.
Yayin da ke gabatar da ƙudurin a zauren majalisa, Honorable Faruku Sidi ya bayyana damuwarsa kan tsawon lokacin da aka shafe ruwan baya aiki, yana mai cewa wannan matsala ta yi matuƙar tasiri ga rayuwar tattalin arziki da zamantakewar al'ummar yankin. Ya bayyana cewa an kafa tsarin samar da ruwan sha na garin Gwadabawa tun a shekarar 1973 a lokacin tsohuwar jihar Sokoto ta yankin Arewa maso Yamma, amma daga bisani ya lalace gaba ɗaya har ya daina aiki. A cewarsa, gyara wannan tsarin zai taimaka ƙwarai wajen rage wahalhalun da mazauna yankin ke fuskanta wajen samun tsaftataccen ruwan sha domin amfanin gida, noma da kiwon dabbobi.
Wannan ruwa na Gwadabawa da aka ƙirƙiro a 1973, lokacin ni kaina ina aji huɗu primary school. To lokacin da aka fara buɗa shi, muna yaran da ka taya muna gwagwarmaya wurin samun ruwa ɗin. So from time to time har dai aka ɗibi ɗan lokaci shi na amfani. So subsequent government wasu sun zo sun yi aiki gwargwado na gina wasu rijiyoyi bisa ga original rijiyar da akwai. To yanzu gaskiya an ɗan jima babu ruwa. So na ga kuma mutanen mu suna wahalhalu game da biɗar ruwa ɗin. Naga hakki na in kawo wagga buƙata gaban majalisa domin a tura ma hukuma domin ta tuna da mu ta aiwatar da.
'Yan majalisa da dama sun ba da gudunmuwarsu a muhawarar, ciki har da Bashar Isa da Abubakar Shehu, haɗi da Kabiru Dauda da kuma Mustapha Abdullahi, haɗi da mataimakin kakakin majalisa Kabiru Ibrahim Kwari. Dukkanin 'yan majalisar sun amince da ƙudurin baki ɗaya, sun jaddada muhimmancin Gaggauta dawo da aikin ruwa domin inganta rayuwar al'umma da kuma bunƙasa harkokin tattalin arziki a yankin. Bayan kammala muhawara, kakakin majalisar Tukur Bala Bodinga ya sanar da matsayar majalisar tare da kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta ɗauki matakan gaggawa domin gyara tsarin samar da ruwan sha na garin Gwadabawa. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu daga Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, labaran Alu TV.
Tumadalla, a nan kuma an buƙaci mata a faɗin ƙasar nan da su kasance masu haɗin kai kuma su jajirce wajen tallafawa haɗin kai, ƙarfafa juna da kuma kawo ci gaba a ƙasa baki ɗaya. An yi wannan kiran ne yayin taron, wato yayin babban taro na ƙarfafa mata gwiwa na ƙasa wanda ya gudana a filin wasa na Moshood Abiola. An dai yi wa taron take da ƙarfin, wato ƙarfin miliyan 10, murya guda, motsi ɗaya, zaɓi ɗaya. Ya haɗa, wato ya haɗa mata daga sassa daban-daban na ƙasar nan, ciki har da tawaga mai ƙarfi daga jihar Sokoto. Taron, wanda uwar shugaban ƙasa, wato Oluremi Tinubu, ta halarta tare da wasu fitattun shugabannin mata, ya mayar da hankali, wato ya mayar da hankali kan muhimman, wato muhimmancin haɗin kai, ƙarfafa mata da kuma shigar da mata baki ɗaya wajen gina ƙasa. Take jawabi a yayin taron, wato mahalarta sun bayyana taron a matsayin wata dama ta nuna ƙarfi da tsarin mata idan suka haɗa kansu waje guda domin manufa ɗaya. Shirin dai ya kuma bayyana rawar da mata ke takawa wajen samar da zaman lafiya, bunƙasa tattalin arziki da kuma ɗorewar ci gaban ƙasa baki ɗaya. Bugu da ƙari, mahalarta taron sun yaba da jajircewar uwar gidan shugaban ƙasa wajen inganta jin daɗin mata da ba su ƙarfi a faɗin ƙasa baki ɗaya. An kuma nuna godiya, wato ta musamman, ga ministan harkokin mata da cigaban jama'a, wato Imaan Suleiman Ibrahim, saboda shugabancinta da kuma ƙoƙarinta na yi wa, wato na yi wa wannan ƙasar jajircewa da kuma saka mata a taruka daban-daban baki ɗaya. To jama'a, kai da ku sha'afa, wannan labarin zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Alu TV da ke jihar Sokoto. Za ku yi kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta, wato a Alu TV a shafinmu na YouTube ko kuma shafinmu na Facebook Alu TV News. Kazalika za ku iya sauke manhajar mu ta Alu TV a manhajar Play Store domin kasancewa da shawarar marasa gabata ko kuma waɗanda muke yi kai tsaye. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Biyu bayan fidda sakamakon ci gaban da jami'o'i suka yi lokacin Oktoba zuwa Nuwamba shekarar 2025, wanda hukumar kula da ci gaban jami'o'i ta ƙasa ta yi, mahukunta a jami'ar Arewa maso yammacin ƙasar nan da ke jihar Sokoto sun bayyana cewa sun samu gagarumar nasara. Da yake jawabi a yayin taron manema labarai, shugaban jami'ar Farfesa Muktar Bunza ya bayyana cewa jami'ar ta samu nasara, wato ta samu nasara ciki, wato da dama daga sharuɗan da ake son a cika, inda bayyana hakan a matsayin jajircewar jami'ar da ma ma'aikatanta baki ɗaya. Wakilinmu Aminu Hussein Amana ta mana cewa shugaban jami'ar ya karanta shirin jami'ar na samar da ingantaccen karatu da kuma yaye ɗalibai masu tarbiyya da hazaƙa. Ga rahoton daɗa muna akan wannan batun.
A lokacin taron manema labaran, shugaban jami'ar Farfesa Muktar Umar Bunza ya bayyana cewa hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa NUC ta gudanar da tantancewa na wasu kwasa-kwasai a rubu'in ƙarshe na shekara ta 2025 domin duba ko sun cika ƙa'idojin da aka gindaya masu.
Da kowace shekara takan bincika duka jami'o'i na federal da na state da private, ta ga cewa yaya suke aiki. To wannan binciken ana hitar da sakamakon shi mafi yawa bayan an yi kamar watanni 3, 4, 5 sai a fitar. To gaskiya an fitar da wannan sakamakon a ina jin kamar sati ɗaya ko biyu da ya wuce.
A cewar sa, fitowar sakamakon tantancewar ya nuna da irin nasarorin da jami'ar ta samu da ma kwasa-kwasan da take gudanarwa.
Shugaban ya bayyana cewa tsangayar sha'anin rayuwa da ma gudanarwa na sha'anin kimiyya, yayin da ɓangaren nazarin sha'anin mulki da ma akanta suka samu gagarumar nasara, sai ma sha'ani na ɓangaren kasuwanci.
So da muka karɓi wannan, muka ga wannan jami'a ta sami kashi 92% na sakamakon gaba ɗaya, wanda yake duk programs 13 da aka gabatar duka Allah ya kaddari an ci nasara a kansu, wanda yake yana nuni cewa NUC ba za ta sake tambayar Northwest University ba sai bayan shekara 5.
A cewarsa, haka ma nasarar ta shafi sha'ani nazari na sha'ani na tsimi da tanadi da na kwasa-kwasan nazari na halayyar ɗan adam, inda bayyana cewa tantancewar da aka gudanar na tsawon shekaru 5 na nuna da irin cewa hukumar kuma jami'ar ta samu gagarumar nasara, musamman a sha'ani na samar da koyo da koyarwa tsakanin ɗalibai da kuma makarantu.
So kuma muna godiya ga dukkan ma'aikata, musamman malamai waɗanda suka jajirce, da kuma ma'aikata waɗanda ba masu gehen karantarwa ba, da kuma uwayen ɗalibai da shugabanninmu na council da sauran jama'a gabaki ɗaya waɗanda suka taimaka ma wannan jami'a.
A don haka ya ta'allaka nasarar da irin goyon bayan da haɗin kan da suke samu daga malamai, ɗalibai da ma hukumar gudanarwar jami'ar ƙarƙashin jagorancin wanda ya samar da ita, kana uban jami'ar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. A da haka shugaban jami'ar sha alwashin ci gaba da jajircewa na ganin cewa jami'ar Northwest University da ke a Sokoto ta ci gaba da ƙoƙari na samar da ingantaccen ilimin da al'umma za su yi marhaban da shi. Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
Tumadalla, a nan kuma shirin na ƙoƙarin ganin an rage rashin aikin yi ga matasa da bunƙasa fasaha da sana'o'i a jihar Sokoto ya ɗauki aniyar matakin nasara. Shirin nan dai na horas da al'umma akan dogaro da kawunansu tuni ya fara shirin horo ga rukuni na biyu. Har ila yau dai shirin dai na da zimmar ganin an rage fatara ta hanyar horas da matasa ayyukan za su dogaro da kawunansu domin su kasance masu amfani ga al'ummarsu. Wakilinmu Amina Hassan Gumi na kan layi ɗauke da cikon wannan rahoton.
Shirin da ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ƙaddamar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana mai da hankali ne kan baiwa mahalarta ƙwarewar aiki kai tsaye a fannoni daban-daban na sana'o'i da masana'antu, maimakon dogaro kacokam da ilimin rubutu kawai. Ziyarar da aka kai a ɗaya daga cikin cibiyoyin horaswar da aka amince da su a jihar Sokoto, Gman Automobile Enterprises, ta nuna cewa cibiyar na koyar da sana'o'in kafinta, lantarki da kuma aikin gyaran injina. Manajan darakta na kamfanin kuma manajan cibiyar shirin TVET, Zaharaddin Shehu Kangiwa, ya bayyana cewa sama da matasa 200 maza da mata ake sa ran za su amfana da wannan shirin.
To, zai taimaka ma matasa ta hanyar za su samu abubuwan yi, wanda we have our rules and regulations here, and we have time in, time of work and closing time.
Ya bayyana cewa shirin na da manufar gina ƙwarewa, ƙarfafa dogaro da kai da kuma inganta tattalin arziki a jihar. Kangiwa ya ƙara da cewa ana sa mahalarta shiga ayyukan koyon aiki kai tsaye daban-daban, wanda ke ba su damar samun ƙwarewa mai amfani a fannonin da suka zaɓa. Haka kuma ya ƙarfafa gwiwar matasan da ba su samu damar shiga wannan rukuni ba da su ci gaba da ƙoƙari tare da fatan samun dama a rukuni na gaba. Ana sa ran cibiyar za ta fara horaswa nan ba da jimawa ba, domin an riga ya an tanadi dukkan abubuwan da ake buƙata, ciki har da ajujuwa da ɗakunan gwaje-gwaje na koyon aiki. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
To, an gaida Amina. Duka-duka kuma iyakacin abin da ya sauka kenan a labaran namu na wannan lokaci, sai dai muka musulma da ku ga tushen mai kanun da kuka riga kuka ji. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta shigar da ƙudurin kiran gaggawa na gyaran tashar samar da ruwan sha da ke ƙaramin hukumar mulkin Gwadabawa. Da ƙarshe kuma cewa an bayyana cewa an samu gagarumar nasara wajen yunƙurin magance rashin aikin yi ga matasa da kuma bunƙasa ilimin sana'o'i a jihar Sokoto, yayin da shirin na bayar da ilimin fasaha da sana'o'i ke shirin fara zango na biyu, inda rukuni na biyu tuni ke dab da kammalawa. Duka-duka iyakacin labaran kenan a lokaci.
A madadin waɗanda suka yi ruwa suka tsaki domin labaran suka zo muku, musamman ma wanda ta ce labaran a cikin harshen Turanci, Bashar Abubakar. Ni Abubakar Tauba na fassara na karatu nake cewa na barku lafiya.